Lokuta da dama me yake faruwa ne matasa za ka ga na arewa irin damammaki na gwamnatin tarayya da ƙungiyoyi masu zaman kansu za su zo, har wannan damar a zo a gama ta sai su ce su ba ma su sani ba. Me yake faruwa?
To, na farko zan iya cewa akwai laziness.
Kamar Lalaci.
Lalaci. Yawa, saboda muna da wata ɗabi'a ta ba mu son karatu.
Kana ganin lalaci shine babban
Lalaci yana taka muhimmiyar rawa.
Ka shiga gwamnatin nan kai ma, ya ka samu gwamnati bayan ka shige ta?
Bayan na shiga gwamnati, gwamnati ta zama mun makaranta. Saboda
Ma'ana kai ma kallon da kake mata daga waje da
A gaskiya ba haka ba ne ba. Magana ta gaskiya ba haka ba ne ba. Wannan kuma yana daga abin da mutane da dama idan na ga a yanzu suna yin irin hukuncin da wala'alla mun irinsa a baya ko mun yi kusa da irin wanda irinsa a baya misali, yanzu na gani wallahi bana damuwa.
Me yake faruwa ne da matasan arewacin Najeriya? A lokuta da dama damammaki za su zo amma har a yi su a ƙare sai su ce ba su sani ba. Sakaci ne ko kuma rashin wanda zai nuna musu hanya? To a yau muna tare da ƙwararre a ɓangare na fasahar zamani, kuma da shi ne za mu tattauna a cikin shirin na Tafiya da Gwani. Kamar kullum, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari. Bako, barkanka da yammaci.
To, barka dai, Malam Mubarak.
Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Tafiya da Gwani.
To, masha Allah.
Zan so ka gaya wa masu kallo a daidai wannan lokaci da wa muke tare.
To, sunana Aliyu Samba, kuma ni haifaffen jihar Kano ne. Rayuwar jihar Kano, karatu a jihar Kano, aiki kuma yanzu a birnin tarayya Abuja. Ina aiki da mataimakin shugaban majalisar dattawa a ɓangaren abin da ya shafi sashen yaɗa labarai.
Na'am, na yi shimfiɗa da fasahar zamani. Lokuta da dama me yake faruwa ne matasa za ka ga na arewa irin damammaki na gwamnatin tarayya da ƙungiyoyi masu zaman kansu za su zo, har wannan damar a zo a gama ta sai su ce su ba ma su sani ba. Me yake faruwa?
To, na farko zan iya cewa akwai laziness.
Kamar Lalaci.
Lalaci. Yawa, saboda muna da wata ɗabi'a ta ba mu son karatu.
Kana ganin lalaci shine babban
Lalaci yana taka muhimmiyar rawa. Wannan kuma shine abu na farko, saboda gaskiya mutanenmu ba su son karatu. Yanzu idan da za ka rubuta wani abu duk amfaninsa, in dai zai wuce layi 10 zuwa layi 15, so ina kyautata zaton a dai social media a ta yanzu da muke mu'amala da ita, da wuya ka samu mutane 30 a cikin 100 da za su iya karanta maka wannan rubutu.
Kuma nan matasan suka fi yawa ke.
Kuma nan matasan suka fi yawa, kuma yawanci akwai saƙon da a rubucen kake iya fitar da shi. Saboda na farko muhimmancinsa, kuma na biyu kana son ya dawwama yana nan. Kuma shi rubutu shine kaɗai abin da idan ka tattara shi ka ajiye, komin tsawon lokaci zai dawo kuma yana nan. To kuma mutanen mu ba su son karatu. To sai ga wani yana zaune kawai ya zo ya yi bidiyo na sakan 30, ya ce musu to ai kaza kaza ne, kaza kaza ne, shike kowa hankalinsa ya tashi, bayan an riga an warware musu wannan matsalar watanni 2, 3, 4, wataƙila ma watanni 6 baya. So wannan abin yana daga abubuwan da suka taka muhimmiyar rawa wurin mai da matasanmu baya wurin cin moriyar damammaki da suke zuwa. Abu na biyu shine idan damar ta zo, yau misali sai aka ce ga wata dama nan ta mutanen da suke da business plan, suke da tsari na kasuwanci mai kyau, wanda idan kai presenter akwai damar da za a baka grant ko support ko ma loan da za ka fara wannan kasuwancin. So da ka zo kai mutum wannan bayanin, abin da zai fara cewa shine cike mu.
Ma'ana kai ka cike masa.
Kai da ka kawo masa wannan bayanin, kai za ka cike masa. Na ya taɓa na tuna wani lokaci da aka fara wannan abin NELFUND.
Ma'ana tallafin karatu.
Wannan tallafin karatun da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take bayarwa, wanda yake ba ɗalibai lamuni marar ruwa. Lokacin da na fara rubutu akan wannan abin, akwai sashen ɗalibai da suka biyo ni suka ce wai Allah in cike musu. Abin sai ya kashe min gwiwa. Na ce to yanzu ga daman nan ba ku san da ita ba. An samar da ita. Gashi an kawo muku ita, amma fassara muku ita a cikin yaren da muka fi ganewa. Ba wai dan ba ma jin turancin ba, amma yaren Hausa ya fi sauƙin communication ga mutanenmu na nan arewa. So aka fassara muku shi zuwa wannan yaren domin ku fahimta sannan kuma ku amfana. Amma mutane suka ƙi. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku wanda kusan shine wanda zan iya cewa na ƙarshe shine da yawa mutane ba su da confidence a kansu.
Ƙarfin gwiwa.
Ba su da ƙarfin gwiwa. Akwai wani cinematographer mu ne, mai ɗaukan Bidiyo haka.
Mai ɗaukan hoto.
Lokacin da NNPC aka fitar da za a ɗauki ma'aikata, sai ya zo ya same ni, "Malam Ali, ku ne a gwamnati, da Allah ina son zan cike abin NNPC nan, a taimaka min hanya." Na ce ba wata hanya da zan ma. Na ce in dai kana da confidence a kanka, ka yarda cewa za ka iya, ka je ka cike. In taƙaice maka zance dai kada ɗau lokaci, yanzu haka ma'aikacin NNPC ne, yana ɗaukan albashin da ya yi ukun nawa ko hudun nawa yanzu.
Ma'ana wannan ƙwarin gwiwa da
Wannan ƙwarin gwiwar da na riga na sa mishi a lokacin da ya ce zai cike din, shi ya taimaka masa. Amma yanzu da yawa da dama ta zo sai a ce, "To wani, da Allah ga wata dama nan za mu cike, da Allah ku yi mana hanya." Kai baka da ƙwarin gwiwa akan kanka cewa kai kana da criteria ɗin da ake da buƙata, ka yi meeting duk abubuwan da ake da buƙata na criteria domin cimma wani matsayi a rayuwa. Kullum kana ganin sai wani ya shige ma gaba sannan za ka samu.
Ƙalubale ko kuma abin da suke cewa shine ai na kudancin Najeriya yawanci wakilansu ne suke ɗauko wani ma kai tsaye ake ɗauko a ce ungo wannan gashi shikenan an gama.
A zan iya cewa idan a baya muna da wannan tarihin, a wannan ƙasar yanzu ana yin abubuwa based on merit. Ana yin su ne akan duba cancanta, wane ne ya cancanci ya zo ya yi abu. Yanzu ko a tsarin gudanar da gwamnati, za a ga da yawa waɗanda suka yi hidima ma gwamnati suna ƙorafi akan cewa ba a ba su mukamai ba, an ɗauko wasu da ba an ba su. Kuma wannan daban ɗin da ake cewa ɗauko an ba su, da ka duba sai ya ga ai masu ƙwarewa ne a wani fanni da gwamnatin take da buƙatar su su yi mata wannan aiki.
Su kuma wahalar da suka yi.
To kaga kenan idan da biyan wahala kawai za a yi, za a ɗauko mutum da bai cancanta ba ne a zo a ɗora shi akan kujera. Shi wanda ya wahala ta siyasa akwai hanyoyi da dama da zai amfana, domin ita siyasa ai a public service ne da kuma sacrifice. Shine yi wa ƙasa hidima ne da kuma sadaukarwa. Haka muka ɗauki siyasa. Kuma duk wanda bai kalli siyasa ta wannan fuskar ba zai jima yana wahala a cikinta. Idan ka ɗauki siyasa a matsayin kasuwanci, to ka ƙasƙanta ta. Domin siyasa ba kasuwanci ba ce ba. Idan ka ɗauki ta a cikin matsayin hanyar da za ka gina rayuwarka, ka gina kanka, ka zalunci kanka. Siyasa hanya ce da za ka yi wa al'umma hidima tare da sadaukar da kai. Kuma za ga duk wanda bai gina salon siyasarsa akan wannan ba, baya taɓa nasara a cikin siyasa. Ko tafiyar ta yi nisa, za ga ya zo yana ƙorafi cewa ba a mishi ba. Saboda abin da ya riga ya gina rayuwar siyasarsa a kai, ya gina ta ne akan lalle lalle a sama masa abin da yake da buƙata na yanzu yanzu, ba tare da ya kalli al'ummar da yake rayuwa da ita ba. Wanda kuma ya shigo siyasa domin yi wannan al'ummar hidima, dama ta samu ta samu musu da wani abu na cin daɗin rayuwa, na ci gaba, zai ƙoƙari ya shige gaba, ya amfani da wannan damar da yake da ta dan a kawo al'ummarsa wannan gyara. Wannan shi ake nufi da siyasa.
Idan na fahimci Aliyu Samba, zancen wakilai na al'umma da suke kudancin Najeriya da suke kamar aima ciki aima goyo na damammaki irin wannan, su ba sa yin irin wannan abubuwa?
A'a, ban ce wai ana yi ko ba a yi ba. Ni abin da nake so ƙoƙarin fito da shi shine a duk inda wakili yake na siyasa, ko wanda yake zaɓaɓɓe, ko wanda yake naɗaɗɗe, ko wanda ya zaɓi siyasar a matsayin abin da yake son ya ga ya yi domin samarwa al'umma ci gaba, abin da yake wajibi a kansa shine idan damar ta zo ya ƙoƙarin kawo wata zuwa ga al'ummarsa, ba wai ya ajiye ta kansa shi kaɗai ba. I don't know if you get the point. Akwai wanda shi dama in ta zo masa ko yaya take kansa ya sani. Wannan ba ɗan siyasa ba ne, wannan ɗan cinye du. Yauwa, amma wanda yake siyasa da ma'anar siyasa shine wanda idan damar ta zo zai isarwa da al'umma. To ku kuma al'ummar da aka isar muku, abin da zai sa ku amfana da wannan abin, na farko sai kun cire lalaci, na biyu sai kun samu wannan ƙwarin gwiwa cewa eh lallai ƙwarewa ta ta kai na samu wannan damar, kuma na samu wannan damar hidima zan zo ne wa al'umma, hidima zan zo ne ma ƙasa. So wannan zai taimaka wurin samun daidaito a irin wannan abubuwa da kuma samun tsari wanda zai zamto ya karaɗe kowa ba tare da an samu ɓangaranci ba.
Waɗanne irin damammaki ne yanzu haka za a iya cewa ake cin kasuwarsu wanda za ka iya shelanta wa matasa a wannan lokaci?
Damammaki suna da dama. Akwai damammaki da dama da a yanzu gwamnati take da su waɗanda za su amfani musamman mu matasa. Daga cikin wannan Eh, a ni ai matashi ne har yanzu.
Kai ma kana ciki har yanzu? Na dattijo.
Tun daga gaba ɗaya shekarun ba su wuce 20 da ɗoriya ba. So daga cikin wayannan akwai wanda sananniya ce ta abin da ya shafi ilimi, saboda mun san yadda rashin kuɗi ya zama ƙalubale ga iyaye da dama a shekarun baya. Ya zama 'ya'yansu ba sa iya samun damar da za su yi karatun jami'a hankalin su kwance. Za ga iyayen suna ƙoƙarin fafutukar ya za a yi su kaza, su kaza, su kaza, kuma su biya kuɗin makarantar yara. Ya yi ƙoƙarin samar da wani tsari da zai ringa ba da lamuni kai tsaye ga wannan ɗalibai na biyan kuɗin wannan makarantar, har ma da kuɗin kashewa upkeep, wanda a kowane wata suna samun wannan kuɗin nasu na upkeep. Kuma dama ce da koma waye kai, in dai ɗalibi ne, ka cika wannan sharaɗin na zama ɗalibi a cikin ɗaya daga cikin manyan jami'o'in da muke da su a ƙasar nan ko polytechnics.
So za ka samu wannan damar. Sannan a ɓangaren noma akwai bankin noma da yake ba da lamuni na musamman ga mutanen da suke yin noma, musamman abin da ya shafi abinci, shinkafa da sauransu. To shi ma akwai wannan damar a nan Bank of Agriculture, suna ba da wannan lamuni na wucin gadi, misali a sa musu shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3, daidai da girman gonarka da adadin abin da kake son zaka noma. Sannan akwai Bank of Industry, su ma suna ba da nasu lamunin ga ƙananan 'yan kasuwa masu tasowa. Akwai SMEDAN, akwai Credit Corp, akwai su da dama wanda idan an bato su za mu dama mu iya cinye lokacin program ɗin da ba mu gama ambatar su ba. Duka suna ba da dama ne ga mutane su tsaya da kafarsu, su dogara da kansu, domin duk al'ummar da aka ce ta dogara da kanta, ta gina kanta, ta samarwa kanta wata hanya da za ta ringa gina rayuwarta, to za ga ta kuɓuta daga dukkanin ƙananan matsalolin da muke gani na rayuwa. Amma in dai al'umma ya zamto cewa za ta zauna ba ta komai, kamar wannan karin magana ce ta Bature da yake cewa "An idle mind is a devil's workshop."
To masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. Kar ku manta dai muna tattaunawa ne da Aliyu Samba ta cikin shirin na Tafiya da Gwani, inda yake fito da batutuwa da damammaki waɗanda matasa za su amfana da su a daidai wannan lokaci. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. To barkanmu da dawowa. Aliyu Samba, mun sake dawowa. Damammakin nan dai ya kamata a ƙara haskawa a matasa da masu kallon mu a daidai wannan lokaci kan mu je kan batu na gaba.
To a barin fara daga farko. Da kowa ya san zuwan gwamnati ta cire abin da ake cewa subsidy na mai, wanda bayan cire wannan subsidy na mai an ga yadda mai ya koma, farashinsa ya hau a kasuwa, wanda za mu iya cewa kasuwar duniya ce gaba ɗaya farashin mai ya hau. Amma mu a nan mutane ba za su kalle shi a haka ba, za su kalli yadda suke siya kafin a cire da bayan an cire. Amma bayan wannan akwai dama ta farko da aka fara samarwa, ita ce amfani da compressed natural gas, wato CNG. Akwai damammaki da yawa a tattare da CNG wanda mutane suka hana kansu sanin wayannan damammakin, la'alla wasu saboda adawa ta siyasa, la'alla wasu saboda wannan lalacin da na faɗa ba za su zauna su karanta ba, la'alla saboda rashin ƙwarin gwiwa akan cewa idan na je zan iya. Na farko, duk abin da aka ce sabo ne ya shigo cikin al'umma, akwai buƙatar a ce mutanen mu sun nemi ilimi akan wannan abu. Neman ilimi akai zai ƙara bunƙasa shi ya kuma buɗe damammakin da mutane za su samu aiki. Wannan tana daga cikin mafi girman dama da aka samu a cikin wannan gwamnati wanda nake ganin mutanenmu na arewa sun yi watsi da ita. Ba ma iya ma wai matasa ba, har manyan 'yan kasuwa akwai da yawa da suka ƙi runguma, wanda kuma ba dan yana da wata matsala ba ko kuma dan yana da wata illa, a'a, sai dan wata maslaha ko kuma wani dalili nasu na can gefe. Sannan abu na biyu, akwai Credit Corp wanda yake ba da lamuni ga ƙananan 'yan kasuwa, musamman mata da suke zaune a gidajenmu. Akwai wannan damammakin wanda an jima ana ta fitar da bidiyo, rubututtuka akan yadda mutane za su nemi wannan lamuni na Credit Corp.
Har yanzu ana ci
Har yanzu ana ci gaba da yi. An yi kwanan nan, an kuma yi, an kuma yi a baya, an yi, na ga akalla zai kai kusan sau uku ko sau huɗu daga kafa gwamnati zuwa yanzu, kuma har yanzu ana kan yi. Wanda kuma abin da yake bani takaici, da yawa zaka ji mutane suna magana akan lopsidedness a gwamnati, cewa wani yanki na ƙasar sun fi amfana da irin waɗannan manufofin na gwamnati akan wasu, wanda abin ba haka ba ne. Damammaki ne aka buɗe su ga kowa, amma wannan laziness ɗin da na faɗa na farko shine abin da yake mana illa mu a nan. Idan yanzu misali zan iya zuwa in yi rubutu in ce ga damar da za a samu Credit Corp, amma abin da zai baka mamaki, musamman yadda al'ummar mu suka riga suka zamto komai sai an mai da shi wasa, komai sai an yi shiririta a ciki. Maimakon mutane su zo su karanta su fahimta, sai a fara rubuta "We are not fool, sir." Kaga da an fara rubuta "We are not fool, sir" ɗin nan, aka sa ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Ya shiga.
Eh, to duk wanda ya zo A kai, ni gwiwa ta ba ta sanyi ba, saboda mun riga mun saba da al'ummar a haka, kuma al'umma ce da ake yayin duhu a ciki, mu muka dage sai mun kunna mata fitila.
za ta
To ka san muna cikin ƙalubale sosai, wanda fitila ita ce abin da zai taimaka musu, amma mutane ba wannan fitila suke da buƙata. To da an zo an fara wannan shi za ga wani ma ya zo ba zai karanta ba, shi ma dora zai "We are not fool, sir." So shikenan an ta "We are not fool, sir, we are not fools, we are not fool." Wasu ma fool suke cewa, ba fool ba. To sai ga wasanni da shiriri ta sun shigo ciki, ba amfana ba. So wannan ita ma dama ce mai kyau. Akwai abin da ya shafi ɓangaren harkar noma. Bank of Agriculture suna ba da lamuni daidai yawan adadin hekta na ƙasa da kake da ita da za ka yi noma, za a baka lamuni da zai noma maka wannan hekta ɗin. Har kayan noma ma ana bayarwa, tun daga injina, motoci da sauransu, duk ana bayarwa a ƙarshen wannan tsari da Bank of Agriculture suke. Akwai na Bank of Industry Wanda su ma suke ba da lamuni ga 'yan kasuwa da suke da business plan, kuma suna ba da lamunin daga kan miliyan 500 abin da ya ƙasa. To kaga ko wannan dama ce ga mutane da dama.
Ba iya matasa
Ba wai iya matasa ba, har manyan ma. Amma abin da zai baka mamaki, kamar da na gaya maka, wannan laziness ɗin ne da rashin ƙwarin gwiwa. Mutum ba zai tashi ya je abin ba, yana so kawai a ce masa kawo sunan ka, bar a ba da wani slot a sa sunan.
Amma irin wannan din ba a yin irinsa ne? Na ga kana ta nuna a kaman bai kamata ba. Wasu suna zargin ana irin wannan.
Na slot ɗin? Wato abin da zai baka mamaki abin da zai baka mamaki, yanzu ba mutane sun karɓi wannan irin wannan abin ba a NIRSAL a baya?
A baka a baki kawai shikenan a huta.
Yanzu me yake faruwa? Zare musu kuɗin ake yi.
Suna tafiya.
Ka gane? So duk abin da aka ce maka lamuni ne, kuma ga abin da ake so a da wannan lamuni, in dai baka tsara zaka yi wannan abin ba, haramun ne ma gare ka je karɓa, domin cutar kanka za ka yi. Dole sai ka biya wannan kuɗi. Idan ka zo baka biya kuma, zai zama maka matsala. So irin wannan matsalolin suna da yawa da su suke katange mu gabarin samun irin wannan damamakin. Sannan uwa uba a siyasa tana taka muhimmiyar rawa, musamman yadda mutanen suka fassara siyasa yanzu. Yanzu kawai mutum yana zaune, maybe shi dan jam'iyyar A ne, sai ya zama gwamnatin jam'iyyar ba take, sai gwamnatin jam'iyyar ba nan ta ba da wata dama, ta ce ga wani abu nan mutane su zo su nema. Shi dan jam'iyyar A, maimakon ya kalli wannan abin a matsayin wani abu da al'umma za ta amfana, kai tsaye sai ya shigo ya darawa wannan abin, ya ta ƙoƙarin shigo da abubuwan da za su sa mutane su yi losing interest daga wannan abin, wanda hakan da ya musu fa zalunci ne. To amma watakila a daidai wannan gabar da yake yin wannan maganar, interest ɗin mutane ya fi karkata ga abin da yake so, shi kuma sai amfani da wannan damar sai ya jefa su a rami. Shi sa nake yawan faɗan wata magana: kada ka yadda wani ya maka tunani, ya zama kai zaka dinga ma kanka tunani. In dai mutum bai samu wannan hurriyar ba, bai samu wannan yancin ba na ya tunani ya zaɓi abin da ya kamata ya yi, zama yake kawai sai wani ya mai tunani ya ɗora shi akan layin da yake so yi, to wallahi ya dinga ganin abubuwan da na sani kenan a rayuwarsa, ba zai taɓa samun nasara ba. Amma in ka samu wannan yancin, me yasa Allah ya baka hankali? Dan ka bambance tsakanin garwashi da dabino. In na ajiye ma garwashi, na ajiye ma dabino anan, Malam Mubarak, wani zaka sa a baki?
Ai dabino
Dabino zaka sa a baki. Saboda me? Kana da hankalin da yake ya rabe maka tsakanin abin da zai cutar da kai da abin da yake akasin haka. To a lokacin da ka ba ma kanka wannan yancin na tunani, to za a ga abubuwa da yawa sun zo maka cikin sauƙi, kuma ba za ka zamto mutum mai tsananin ta'assubanci ba, irin kawai kai idan ba naka ne yayi abu ba, kawai ba za ka yi ba, kuma ba za ka taimaka ka yaɗa wa mutane don su amfana ba.
ba za ka Muna godiya da wannan damammaki da ka kawo. Kafin dai mu bi ɓangaren da ya shafi a matasan, wace irin taswira kake ganin yanzu matasan arewacin Najeriya sun ɗauka? Shin nan gaba za a iya cewa akwai haske ko kuwa duhu ne dindin?
Za mu iya cewa 50-50.
Ma'ana?
Akwai hasken, akwai duhun.
Akwai duhun.
Kuma za mu iya cewa duro ake tafiya.
To a wanne ne zai iya wuce wani?
daidai wa daida. Gaskiya a halin da muke ciki yanzu, in dai ba gyara muka yi akan abubuwa guda uku ba, zan iya cewa akwai ƙalubale babba. Abu na farko shine dole matasa sai sun yi amfani da waɗannan sababbin advancement na technology da ake samu, ci gaban fasaha da ake samu a duniya ta zamani, wurin ganin cewa sun ƙirƙiri sabbin damammaki da za su samar da ci gaba.
zamani.
Don haka ilimi yana da muhimmin tasiri da rawar da zai taka.
Ilimi.
Ilimi kuma yana daga abin da ya karanci a cikin al'ummarmu yanzu. Ilimi ya zama kamar hoto ne yanzu, amma a aikace babu shi. Za ka taɓa mutum, ina da digiri, ina da master, zai ɗaga ma kwali, amma in yi magana sai ya ga ba shi da maraba da wanda bai taɓa shiga makaranta ba. Idan yi wata mu'amala sai ya ga ba shi da maraba da wanda bai taɓa shiga makaranta ba. Wannan shine ƙalubale na farko wanda in dai ba a yi maganinsa ba, to ba za a iya wuce wannan duhun da muke ciki ba. Abu na biyu shine dole sai mun dawo da values ɗinmu da principles ɗinmu na idan zan yi magana akan ƙasar Hausa, na ce ƙasar Hausa. Idan zan yi magana akan continent ɗin Afirka, na ce mu baƙaƙe. Idan zan yi magana addinin Musulunci, na ce addinin.
Ka yadda ka karɓi
Ka yadda ka karɓi wannan morality, ya zamto muna kallon shi da kima.
Girmamawa da
Muna yauwa mutuntaka, sanin ya kamata, kunya, duk wani abu na tarbiyya ya zamto cewa an ba shi tasiri sosai. Kada mu zamto cewa rashin kunya, fitsara, lalaci da duk wani abu na immorality ya zama part of norms mu, abubuwan da suke na yau da gobe.
Ya zama jikinmu.
Ya zama jikinmu. So wannan sai mun yi ƙoƙarin mun yi maganinsa, kuma da ni da kai duk mun san halin da matasa muke ciki yanzu. Yau ko a kafafen sada zumunta, nan ne inda shine matattaran matasa.
Idan ya zamto cewa alƙalaminka ya fi karkata gurin yi wa mutane bayani akan abubuwan da za su inganta musu rayuwa, abubuwan da za su faɗaɗa musu tunani, inganta musu ilimi. Can gefe kuma da akwai wani bayi da abin yi sai yaɗa hotunan batsa, sai kalmomi na zage-zage, rashin kunya, baɗala da sauransu. Abin da zai baka mamaki, idan kai mai rubuta abin amfani zaka shekara 10 kana amfani da wannan sa, ka samu followers da yawa, ka haɗa 100,000, amma shi wancan a wata 2 zai haɗa 300,000.
Me ya faru kenan?
Kaga me ake encouraging? Matasan wannan abin ya fi ƙayatar da su, ya fi burge su. So in ba ƙoƙari aka samar da balance a tsarin yadda tunanin matasa aka reshaping mindset ɗinsu ba, akwai ƙalubale.
Kana ganin wane gungun mutane ne ya kamata a ce sun fi taka rawar gani?
Stakeholders ɗin suna da yawa. Iyaye na ciki, malamai na ciki, al'ummar kanta na ciki, sannan jagororin al'umma suna ciki, sannan duk wanda Allah ya huwace wa tasiri na harshe wurin isar da saƙo mutane su saurare shi, ko da wani suna yake, shi ma yana daga cikin stakeholders ɗin da za su taka rawa. To amma abin da yake faruwa shine da ka kai wannan gabar, to kuma harkar ta koma nafsi nafsi, kowa kansa ya sani.
Kamar ya ke?
Bari na amfani da damar da nake ita kawai na gina rayuwata, kaina na sani. A misali yanzu tasiri na samu a social media, na yi sunan da mutane suna bibiya ta, suna karanta rubuce-rubuce na. Maimakon ni amfani da shafi na wurin isar da saƙonni da abubuwan da za su haskaka wa mutane tunani, su buɗa musu kwakwalansu, sai in koma misali suka, wataƙila misali ta gwamnati ko yabo ta wata gwamnati, saboda abin da nake tunanin zan samu.
Za ka samu.
Kuma abin da zai baka mamaki, ita fa gwamnati completely yanda mutane ke kallonta, na sha faɗa, na ce wallahi ba haka take ba. Sai dai hadafin da yake shigar da kai cikinta in ya zama ya saba da haƙiƙanin principles ɗin da aka gina politics akai, so wannan shine ake wata maganar daban.
Haka take ba.
Amma in dai ka shiga wannan tsarin ne saboda kana son ka hidimta wa al'umma, to wallahi iyaka kai wannan hidimar.
Ka shiga gwamnatin nan, kai ma ya ka samu gwamnati bayan ka shige ta?
Bayan na shiga gwamnati, gwamnati ta zama mun makaranta saboda
Ma'ana kai ma kallon da kake mata daga waje da
A gaskiya ba haka ba ne ba. Magana ta gaskiya ba haka ba ne ba. Wannan kuma yana daga abin da mutane da dama idan na ga a yanzu suna yin irin hukuncin da wal'alla mun irinsa a baya ko mun yi kusa da irin wanda irinsa a baya misali, yanzu na gani wallahi bana damuwa. Sai dai wani lokacin ma Saboda ba su da ilimin abu.
Saboda ba su da ilimin.
Ai ka san an ce almaru adu ma jahila, shi mutum maƙiyin abin da ya jahilta ne.
Haka.
Yanzu misali dan gidan talabijin ɗin na Muhasa, wanda bai taɓa shigo shi ba daga waje ta ganin gate, duk yanda zai kai ga yi maka misali yanda cikin gidan ne yake, sai dai ya faɗi abin da ya zo ransa. In ya gana ma zai iya cewa kai Allah, gidan Muhasan ma ɗan ƙanƙani ne, bai san kuna da tafkeken studio irin wannan ba. Ka gane? Zai iya cewa ma'aikatan nasu ma su fa kusa kafa guda biyar, saboda wataƙila iya na ranar Asabar ya gani. So duk yanda zai ƙoƙari ya magana akan wannan abin, zai magana ne a iya abin da kwakwalwar shi ta bashi, saboda bai da ilimi akai, kuma zai ta yaƙi da wannan abu. Amma da zarar ka shiga za ka gane abubuwa bayan da suke ba ne. Babu wanda zai ce 100% duk abin da ake a gwamnati daidai ne. Duk wanda ya faɗi haka maƙaryaci ne. Duk abin da ɗan adam ne zai yi shi, za ka samu daidai, za ka samu rashin daidai. Amma menene yake sa zuciya ta samu nutsuwa da abu shine hadafin da aka gina abu. Idan ya zamto cewa gwamnati ta gina akan hadafin lalle lalle ta samarwa da al'umma abin da zai taimake su, abin da zai inganta musu rayuwa, to in an samu kuskure a cikin wannan gwamnatin, ƙoƙari ake a gyara kuskure, ba daidai ake ba. Yanzu misali a baya, idan gwamnati ta yi ba daidai ba, za ga Aliyu Samba ya zo ya ce ai gwamnati ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi. Amma yanzu in gwamnati ta yi ba daidai, sai a ji Aliyu Samba ya gum.
Me yasa kake gum?
Ba gwamnati ba. A da ba na kusa da wanda kai tsaye shine maganin, ba na kusa da gindin maganin. Yanzu kuma ina kusa da gindin maganin, to me amfanin jin kai kuka wani gurin?
Ma'ana to ai mutane da sun saba jin kana fitowa kana
To ai yanzu fitowar da muke yi mai maganar a social media, idan ka ɗauki tasirin da hakan zai yi da kai tsaye a ce Mubarak kai za ka iya adiresin matsalar wuta, sai na zo na same ka na ce Mubarak, matsalar wutan nan ga abin da ya kamata yi, mutane suna kuka ga ƙalubale kaza da ƙalubale kaza da ake samu sakamakon rashin wutar, wanne zai fi tasiri? Tambaya ne ai. Dole kaga wannan zai fi tasiri akan wancan. Me yasa zai fi tasiri? Saboda kai tsaye ka kai cuta gindin magani. Amma in na zo ne ta terere na ce ga matsala kaza, gashi an yi kaza, an yi kaza, to me nake cewa? Me nake cewa?
Tunda kana da damar da za
Tunda ina da damar da zan isarwa da maganar kai tsaye ga wanda zai maganin ta. Ita wancan fa ina taya mutane kwarmato ne.
A inda kuma babu wanda zai ji kwarmatan sai iya su mutanen da abin ya dama.
Muna godiya.
Nan kuma zan kai inda damuwar take kai tsaye.
Lokaci ya riga ya cin mana, dole a nan za mu datse shirin na yau.
Masha
Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako na Tafiya da Gwani. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari nake cewa sai wani makon.